الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 18 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 176 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekul Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Muna cikin faslun fi hadihi fi hibzu sihhati, shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kiyaye lafiya. Shiriyar annabi Muhammad akan kiyaye lafiya. Kamar yadda shari'a ta zo da bayani akan kiyaye imani, da kuma ta zo da shari'a akan kiyaye lafiyar mutum. Don sai da lafiyar ne mutum zai samu damar da zai bauta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da duk wani motsi da zai yi na ibada. Don haka ta zo take kulawa da gyaran zuciya da kuma gyaran gangan jiki gaba ɗaya. A shafi na 274 a sama ya ce wasaha anhu annahu qala la akulu muttaki'an. Ya inganta riwayar Imam Bukhari a Kitabul At'ima, hadisin Abi Juhaifa radiyallahu anhu, manzo ce bana cin abinci ina kishin gide, muttaki'an. Mutum ya kishin gida haka yana cin abinci, ko yana ɗan kwance ta ɓangaren dama, ko yana kishin gida ta ɓangaren hagu. Wannan hikimar da ta sa annabi ya ce la akul muttaki'an, hikima ce ta lafiya. Ya tabbata a lafiyance a bincike na zamani, kuma dole ma ya tabbata tunda annabi da ya ce akwai matsala, dole a samu matsala. Shine duk wanda yake cin abinci a kwance ko a kishingiɗe ko a shagiɗe, to zai gamu da matsala a siharsa, a lafiyarsa. Shi sa annabi ya ce la akulu muttaki'an, kan mutum ya ci abinci yana kishingiɗe. Kenan sai ka daina, ka yi koyi da annabi kuma ka yi neman wa kanka lafiya. Wa qala inna ma ajlisu kama yajlisu al-abdu wa akulu kama ya'kulu al-abdu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa hadisin ingantacce, Abu Shaykh ya rawaito shi fi akhlaqin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Albani ya inganta wannan hadisi, riwayar na Aisha, Imam Ahmad ya rawaito shi daga kamar yadda ya zo a hadisin Hassan mursal. Annabi ya ce ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci, kuma ina zama kamar yadda bawa yake zama. Wani irin yanayi ne bawa yake cin abinci yana zama normal zama na mutum? Saboda shi bawa ai baya jin cewa shi basarake ne ko mai mulki, ballantana ya zama na ƙasaita ko nuna isa a lokacin cin abinci ko. To shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na mai mulki, mai sarauta, shugaban masu mulki isasshe sallallahu alaihi wasallam, ya ce in na zo zama yadda bawa yake zama ni ma haka nake zama, kuma yadda yake cin abinci ni ma haka nake cin abinci. To yaya bawa yake cin abinci ne? Aka ce tarabbu'i, zaman harɗe, irin wannan zaman da yawanci kuka yi a gurin karatu, ka zauna ka jefa kafa ɗaya a nan haka, kafar dama a nan, tagu a nan, shine tarabbu'i. To haka bawa yake zama. To shi ma haka yake, kamar dai in yaro zai ci abinci, ka naɗe ɗaya kafarsa, ka sa ɗaya nan, ka sa ɗaya, ka ce zauna, sa kwano a gabanka. Allah ji kan iyayenmu da kakanni, Allah musu albarka. Yanzu dai ana da aure, akwai ilimi da karatu, ana ga an fi su wayewa, amma aiki ne kan sun biyu.
Duk wanda yake yaro zai iya tunawa cewa in iyayensa sun ce ya zauna ya ci abinci, to akwai tarbiyya. Na farko dai za a zaunar da shi. Wannan tarabbu'in zaman harɗan shi yake wa kowane yaro, sai a zaunar da shi a ce zauna. Su iyayen da hatta zaman cin abinci sun koya wa yaro. Sannan a ɗauko kwanon a sa masa a gabansa, sai kuma a sa ya riƙe kwanon da hannunsa na hagu, hannun dama kuma ya riƙa cin abinci, sannan kuma a ce ya ci gabansa. Har cewa ake in baka riƙe kwanon ba zai tashi sama. To rabu da yaro, in yana da kwaɗayi yana son cin abinci, an ce ya riƙe, in ba haka ba zai tashi, yasa sai ya damƙe shi da gaske, saboda an ce masa in bai riƙe ba zai tashi. Yanzu wannan ba tarbiyya ba ce? Tarbiyya ce islamiyya. Sannan kuma an sa ya ci abincin da hannun dama. Manzo Allah ya umarni a ci da hannun dama, kuma an ce ya ci gabansa. Har dama ko a yaranta al'ada ce ake, duk wanda yake cin abinci hannunsa yana yawo sai a ce haɗamamme ne, ko a ce ɗan kwaɗayi ne. Har faɗa ma ake yara, ai shi yake cin gabana, wallahi wane yana cin gabana. Sun tashi da tarbiyya, amma yanzu al'amura sun lalace. Da yaron ma zai ci abinci, sha za a je ka kicin ka ɗiba, ya je ɗebi abin da ya ga dama ya ɗiba, ba zai rufe tukunya ba, ya zo kuma ya zaman da ya ga dama, ya ɗebi mai yawa da ya fi ƙarfinsa ya ci rabi ya bar rabi, ko ya ɗiba har da rabon wani, ba control. Uwarsa tana can tana kwance tana danna waya, ba tarbiyya. An gina musu ƙaton gida, an kashe musu kuɗi, amma ba sa iya tarbiyyantar da yara tarbiyya islamiyya. Kai kana can kana ta fama koya wa yaro cin abinci da zaman cin abinci, ai uwarsa ya kamata ya masa, ita take tare da shi kullum. In yana karyawa kai kana kwance, ya dawo da rana zai ci abincin rana, kai kana kasuwa ko kana ofis. Da daddare zai ci abinci lokacin kai baka dawo gida ba. To ka gaya mun wa zai koya mai in ba uwarsa ba? To nawa ne uwar da take zama ta sa 'ya'yanta a gaba suna cin abinci ta ga ya dace da yadda annabi ya koyar? To shi yasa duk wanda ya je auro 'yar duniya wanda bata damu ba da addini ba, to wallahi Allah kuwa zai san me ya girba. Abin tausayi a cikin ku wanda bai aure ba kuma bai da lissafi. Zuwa ta yanka maka tsaya a gidanka, ba ran da zaka ba yanda zaka yi, ka kashe kuɗin sadaki, ka kashe kuɗin kama haya, ka kashe kuɗin lefe, ka kashe kuɗin kaza, amma ba biyan buƙata. Ba gidajiya cikakkiya ka je ta taimaka hauka. Wasu matan aka gaya maka abin da suke, wallahi hankali bai zai ɗauka ba, wallahi kamar ba 'ya'yan musulmi ba. Kuma Allah ya jarrabi mutane yau, iyaye goyon bayan 'ya'yan suke ce ta shirme. Wani ya ce haba haba malam, ya ce wannan wani irin rashin hankali ne. An masa kwakwa kenan a gida. Ya za ka yi? Goyon bayan 'ya'yansu suke, saboda su suna ganin aibu ne a za su baka 'ya a ce bata iya ba. Amma fa kuma ba sa zargin kansu cewa ba su koya mata ba. 'Ya'yan TikTok ne, 'ya'yan Facebook, 'ya'yan WhatsApp, wallahi 'ya'yan YouTube. Haka ne mana, haka ne mana. Abin da suka iya kenan. Amma tarbiyya babu, sani ya kamata babu. Abinci fa yaran nan ba su iya ba. Abinci, ku yi haƙuri, gaskiya ba ɗaya ce. Duk wani namiji da ka sani yana so ya auro mace ya kawo ta gida, ta iya dafa abinci, amma ba fikira ba tunani. Garin Allah waye ka tara mata duk abin da za ka tara, amma ƙwaƙwalwar a toshe take, ba ta san ma me za ta dafa ba, sai ta zo ta gumi, yau me za a dafa? Komai ba tana ai baka da mata, shi yasa zaka ce Allah ya ƙara lafiya. Kana da mata da ƙofa za ka yi ai. Saboda shi ma fanni ne ai, fanni ne, fanni ne. Ai ku abin da yake damun ku samari matasa, ai kwalliyar titi take damu. Idan mai addini ne, a ustaziya ne, to ai samu ustaziya kuma ba gidajiya. Yes, ustaziya ne, akwai kamewa, amma akwai abubuwan da bata iya ba kuma ba a koya mata. Ta maka kwaba. Abin da ya zama asasi laruri ta gyara, ta gane, ba ta gane shi ba.
Sai dai ka riƙe ta dan addininta. In ta yi maka kwaɓa kuma baƙin ciki ya ishe ka, kai ta salatin annabi, kai bacci. Wallahi tallahi. Ku yi haƙuri, ba tsorata ku nake ba. Shi amfanin karatu wayewa. Wayewa. Yanzu ka auro ta, alhamdulillah, akwai karatun Qur'ani, akwai ibada, akwai azumin Litinin Alhamis, akwai ladabi, akwai biyayya. Ka je ka kashe kuɗi ka kawo mata kayan abinci. Ta yi maka abincin da za ka ci ka ji ɗanɗano ka ji daɗi, ba sai ka je waje ka siya ba, ba ta iya ba. Ya aka yi? Yanzu nan gurin ayata da hadisinta kake nema, da hijabinta da niƙabinta kake nema? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. A gaya muku gaskiya ko? Ba shi kake nema ba. To kenan in an zo duba matar da za a aura, jawanib shatta ake duba, ɓangarori da yawa. Ba salahar kaɗai ba. Ka san yawanci an fara kaza akan salaha, ai saliha ce, ai ta ƙware ne. To an yadda saliha ce, ta ƙware ne. Amma akwai abin da kuma zai taimake ka ka ji daɗin rayuwa, ka samu sauƙi. Ba ta iya ba. Ta kwana tana maka sallah, ga tilawa, amma ba ta iya dafa abinci ba. To wannan yawan sallan da karatun Ƙur'anin da ta yi, shi ya ce ta yi wannan? Sai ta je ta koya, tunda mace ce. Kai ka ƙware wajen nemowa ko? Buge-buge, make-make, ka nemo ka kawo. Ka zo ka yi baƙi ka kawo su gida, ba za a iya dafa musu abincin da za a gamsar da kai, dai ka tura matar abokinka ta dafo a kawo. Wannan fa cunkus ga ta a zube. Hau. Allah ya kula. Duk wanda bai rijista ba, ya san inda zai je ƙuri'arsa. Wallahi tallahi. Ku kula sosai. Shine amfanin wannan zance-zancen da kuke ta zuwa, kuna zuwa hira ba manufa, a ta surutun banza. In ga wayarki, wallahi, nawa kika saye ta? Kaza. Shirme, kai ma a ce maka wawa wani lokacin, baka da wayo, ba basira. You are wasting your time on nothing. Ka gina ta akan wani abu. Haka inda aka ƙware, alfahari ake da iya dafa abinci. Akwai tsafta. Wasu za ga suna da addini amma ƙazamai ne. Lalle akwai addini, lalle akwai kaza, amma ƙazama ce. To ya za a yi? Shikenan sai ta zo ta maka sallah, ta karatun Qur'ani, Allah sa albarka, kuma ta maka ƙazanta. A wani akwai conformity? Bai dace ba. To ta iya can, ta iya nan. Shine. Suna nan ɓangarori da yawa. To shi abin da ya shafi kulawa da gida da ka sani, dole ne sai an haɗa da mace. Tarbiyyar mace, me ta samu, me iyayenta suka koya mata. Ita dai makarantar bokon da take zuwa gaba ɗaya an mai da hankali ne ta ci WAEC da NECO. Shine kawai damuwar ubanta da uwarta da malaman makarantarta, WAEC da NECO kawai. Tunda ta ci WAEC, ta ci NECO, shi kenan. In mai son karatu ne, ta ci JAMB, ta ci Post UME ana yi, ba shi kenan ba. In ta shiga jami'a, me ya dame su? Kawai tana cin jarabawa, kai shine ya dame ka. Amma akwai sauran abubuwa wanda kai baka mai da hankali a kansu ba, kuma sinadari ne na mai kyakkyawan zamantakewa. Ku gyara tarbiyyar 'ya'yanku, ku gyara ɗabi'ar. Gata wani lokacin yakan sa mutum ya kashe 'yarsa, duk ingancinta ta zama a mace, tana raye amma a mace. Gata, kullum gata, gata, amma abincin da za ta dafa mijinta ba ta iya ba, ba a koya mata. Na farko dai ita ba ta taimakon uwarta a kicin saboda sun fi ƙarfin haka. A gidan ma 'yan aiki ake sa su yi abinci. To dole ne kuma mijin da za ta aura zai ɗauka mata 'yar aiki? Kai shikenan sai ka je ka auro matar ka zauna wata ƙatuwa, ita za ta zo tana dafa maka abincin da za ka ci, matarka ba za ta iya dafa ma ba. Komai ko shayin da za ka sha sai dai wata 'yar aiki ita za ta dafa maka. Komai ka kawo matarka kawai sai dai ita supervision, wai ita supervisor ce. To an mata gata, Kuma sun zo sun cika mata kayan kicin, za su aurar da ita, sun kace mata miliyan kaza akan kayan kicin, amma bata iya sarrafa su ba. Wallahi wani bawan Allah yarinya ya aura, ya kashe mata kuɗi, duk abin da zai ya je a kirinkinsa, ya je ko abatuwa ne ko wane ne guri ne, ya je kwaso nama kaya guda, har da gayyato abokanai. Bai testing ɗinta ba fa kafin lokacin. Ya je gayyato abokanai, yana gadara ya siyo nama. Tun da azara ya kawo naman nan ya ƙi soyuwa, ballantana a haɗa mai saura. Ya gayyato abokanai. Shi yarinya kan ba a koya mata ba, daman gidansu yar gata ce, yan aiki ne suke komai, ba ta iya ba. Girman kai kuma ya hana ta ce ba ta iya ba. Haka ta ɗebi naman nan ta yayyanka, rabi ta yanke hannun yatsunta, saboda ai ba ta iya ba. Kuma mamaki kuke, ba ta iya ba. Yanka nama ma wallahi ba su iya ba, ba su iya ba. Yanka tumatir, tattasai, duk yawanci ma 'ya'yan birnin nan duk yawanci haka suke. Kawai burge ka take da wani katuwar waya a hannunta da wani rataye ratayen jaka ta banza ta iskar shirme. Sai ta kwashi naman gaba ɗaya, ta zuma masa albasansa da gishirinsa tun yana ƙar. Ta ɗauko manta ta soya mai kyau, sai ta afka nama, ɗanyen nama, ta zuba shi ciwu, tana ta gaurayawa, tana ta gaurayawa, tana ta gaurayawa, can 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 ta gauraya, ga dai magi ya ji zanzan, gishiri ya ji zanzan. In ta ɓantare shi ta ɗauka ta tauna, sai ta ji ciki ɗanye ne. Tai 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 tai, nama dai ya ƙi soyuwa kuma ya fara ƙonewa. Bai soyu ba amma ya ƙone. Da ƙarshe dai da ya fara baƙi, ta kwashe shi ta zuba shi a kwano. Duk wanda ya zo ya ɓantare naman nan sai ji ƙurmus, rabi gawayi rabi kuma jini a ciki. Me ya faru? Ashe da ta zo soya naman, ita ba ta san ya ake ba, ba ta san nama ba a soya shi ba sai an sulala shi, sai an sa shi a ruwa ya dahu. Duk nama ba a ɗaukan nama haka kurin a jefa shi, sai an dafa shi ya dahu, cikin ya dahu, magin da za a sa masa ya shiga, kayan haɗin da za a sa masa ya shige shi, ya ratsa shi, ruwan ya ratsa shi. To sannan sai a ɗauke shi a sa shi a mai. To ana sawa a mai da ya ɗan tsorata shi kaɗan baya bayan ya ɗan abin nan, shikenan ba ya sha mai da yawa ba. Sannan kuma kaga an samu tattali na mai. Shikenan a cire ce, ka ji kana fasawa sai ka ji lami lafiya, ga ciki a dafe, ga baya ya soyu, lafiya lafiya, nama ya yi. To ita bata iya ba, ita ta ɗauka suya ai suya suya ce. Da aka ɗebo nama ɗanye aka afka shi. Abokin nan duk wanda ya ɓantare naman nan yayyayi ya gatsa shi, ya ga rabi gawayi, sai ka ja sai ka alhamdulillah, ya ajiye. Duk wanda ya ci naman nan haka ya tattara kayan sai mayar mata. Ga katon gida, ga kayan kicin, ga ga ga, amma ba iya abinci. Shikenan sai ya ci gaba da zama da ita, ko dai a je a koya mata, ko a haƙurar dafa abincinta, ko a kaza. Ku yi haƙuri, karatu ne ya zo kai. Za ka ga yarinya hafiza, mahaddaciyar Ƙur'ani, ba magana, tilawa, ga murya, ga menene, komi 100%, amma an shiga kicin fa zero. Haka wani ɗan uwa ya kira ni yana faɗa. Na ce me ya faru? Malam, ɗaliban naku haka suke? Na ce kamar yaya? Na ce da na maka hanya ka aure ta, ka kira ka yi godiya. Ya ce na yi addu'a amma dai na yi da na sani. Ya ce karatu dai akwai shi. Ya ce amma ba abin da ta iya dafa. Ya ce wallahi, ya ce wallahi ba shari'a ga mata ba, komi ba ta iya ba, amma akwai karatu. Na ce eh, ni ma da ka zo ce mun kai ustaziya kake nema ai. Da kace ustaziya. Alaysa hada bi aib? Aibi ne. Ina gaya maka saboda kai ka gyara. Wallahi za ta zama mutum mai kirki, amma kuma zaman auren ya gagara. Daga ƙarshe sallaman ta yi, ta taho da ita da ƙur'aninta da hadisinta da niƙabinta da komai, ya fito da ita. Wallahi ka gane kuwa? Eh, ka fahimta? To Allah ganar da mu. To ku riƙe wannan a matsayin tsaraba mu tafi.
Na'am? To ga ɗan waya ba da fatawa. Wai da auren ya mutu gaje a ja hankali, wai in shi ya iya ya je kama girkin. Malam, har abada? Ok, to shi kenan. Ni ba goyon bayan kashe auren ne ba. Ba na goyon baya, amma ina so in nuna maka muna da ƙoƙari wajen kai 'ya'yanmu makarantar Islamiyya, su yi Islamiyya, su yi hadda, su saka hijabi, su yi komai da komai. Amma a wannan janibin muna da rauni. Kuma larura ne a rayuwa. Shayi a ce yarinya bata iya dafawa ba, har irin yan taliyar yaran nan da ake dafawa, cewa wala bata iya ba. Yace na ba ta ta gaurayawa, ta je ta dawo bai dahu ba har yanzu, ce wannan ana cin ɗanye ma. To shi dan uwa shawarar da yake bayarwa, da ya sallame ta, in ya iya sai ya zage su shiga kicin ɗin ya koya mata. Allah ya saka da alheri. In ya ga zai iya yi, wannan abu ne mai kyau. Ya je ta koya mata, kaga aiki ya same shi kenan. Ga biyan kuɗin sadaki, ga koya abinci kuma. Na goyi bayan ka, ina kuma tare da kai. Allah ya sa yana da lokacin da zai tsaya koya mata. Na'am? Su ma samarin ba su iya abincin ba? To kaji, an ce kuma yawanci samarin ai ba iya abincin kai ba. Me yasa na da suka iya boarding school? Yanzu duk yaron da bai taɓa zuwa ya shiga boarding school ba, ka gaya mai ya za a iya dafa abincin. Yanzu irin jarmiyan nan ta shinkafa da kake ci, in aka baka kayan miya aka fita aka baka wuri, ya za ka yi da ita? Ba lallai ka iya ba. Sai 'yan jami'a, yaron da ya je wata jami'a a wata ƙasa ko a wani gari baya gidansu, to ya samu wannan advantage ɗin, ya koyi ɗan abincin ko ya yake. Gaskiyarka, su ma samarin yawancinsu ba su iya ba. To 'yan matan ba su iya ba, samarin ba su iya ba, kuma ba kowa ya iya ɗaukan mai aiki da za ta dafa mai abinci ba. Wani kuma ma yana ma da ra'ayin shi fa bai yadda ma ya ci abincin wani ba, shi kyama ne da shi. Ya za a kawo masa wata yar aiki kaza ma ita za ta riƙa mai abinci? Zo tana tuƙa maka tuwo, gumi ya zo ya harɗe mata, ta yi kar ta zube maka shi a ciki, ta tuƙe gaba ɗaya, ka je kai ta ɗiba. To ai ba ganin ta ake ba, ba ganin ta ake ba. Allah gyara. Ina fatan za ku gane. Kuma wannan ya rage ga ustazai masu buɗe makarantun islamiyya, a taimaki 'yan matan nan, tunda yini suke a can. A buɗe ɓangaren koyar da girki da 'yan abinci abinci kala kala, ko ba ka ba ne? A nemo wasu mata ana ɗan biyan su 17,000, 20 a wata, ko da darasi sau ɗaya sau biyu ne a sati, a koya musu. Akwai laifi a ciki? Ba laifi. Amma ba ka wallahi za mu tara 'ya'yanmu ustazai muna kai su a aure su, kuma aure ya mutu. Sai dai in an samu mai haƙuri irin na wannan bawan Allah wanda zai koya mata, sai ya koya mata. Allah ya gyara halin. To menene al-aklu muttaki'an? Aklu kama ya'kulu al-abdu wal jilsa kama yajlisu al-abd, shine al wato mutum ya zauna bit tarabbu wa bil ittikai ala shay'i wa bil ittikai ala al-janbi. A ittika'i kuma shine mutum ya dogara akan wani abu. Annabi baya cin wani abu yana dogaro a wani abu, ko kuma ya dogara a jikinsa. Kana kwance kana yin loma, kana kwance, ko da naman kaza ne kuwa, kana kwance a gadonka kana ɓalla kafar kaza, wannan ya saba wa tarbiyya. Kuma ka'idar gangan jikin ɗan adam ma ai ba a yi shi kana cin abu kana kwance ba, tunda ai so ake in an ci ya sauka, akwai inda yake zuwa. To yana sababar da cututtuka da ciwuka. Na so in kira likita in tambaye shi ya gaya mana menene larurorin da ɗan adam ka iya haɗuwa da shi idan yana cin abinci a kwance, me zai gamu da shi. Ban samu dama ba, amma dai nan gaba insha Allah za. Wal anwa'i salasa min al-ittika'i mudir. Duk wani zama da ka sani na dogaro, Ibn al-Qayyim ya ce in dai zaka ci abinci kana kishin gida, baka zauna dirshan yadda Allah ya kaba, ko dai dirshan ko kuma a tsaye, ta yadda da ka ci zai sauka, to mudirrun, yana cutarwa. Wa kana ya'kulu bi asabihi salasa. Annabi yana cin abinci da ɗan yatsun nan guda uku, waɗannan su ne asabihi salasa. Wa huwa anfa ma yakunu min al-akalati. Kuma wannan shine mafi amfani akan duk abincin da mutum zai ci, ya ci da yatsun nan guda uku. Wannan yatsun dai ga su: babbar yatsa, manuniya, ta tsakiya. Duk abin da in loma ce, in ma me, sai dai in lomar mai faɗi ce tafi ƙarfin su, sai ka ƙara musu da taimakon guda biyu, ko.
Ko ba haka ba ne ba? Saboda kaga mu yanzu gaskiya mun zo ɗiba da gaske muke ɗiba. Ba magana ne na ci a hankali ba, musamman wanda Allah ya jarrabe shi yana ci da wani wanda ya fi shi ƙarfi, ya fi ka sauri. Ka san yana cikin jarabawa da Allah zai maka, aka zuba abinci na gaba ɗaya, Allah ya jarrabe ka ka haɗu da abokin ci da ya fi ka sauri, to sai dai haƙuri. Haka an zo za a ba da abinci, ka duba mai ɗan sauƙin ciki wanda baya ci da yawa, ka ce haɗa mu da wannan. Da muna yara ina tunawa, Allah sarki, akwai wani abokinmu ya rasu, soja ne, ya zama soja babba. Mun kawo abinci, kafin mu farga ya gama cinye abincin. Ciyayya muke, baƙin ciki kuma gashi mu an koya mana a gida dole sai mun fito mun ci abinci da abokanai, irin ciyayya na yaran. Kullum muka zo da abincin mu sai rinka cinye, hannunsa ƙato, gashi baƙi ya fi mu girma, kuma namu abincin ya fi nasa daɗi. In ya wabta ya yi loma ɗaya biyu haka, sai ka ji ana yanzu har ya ƙare, wallahi ya ƙare. Muna yara kenan, baƙin ciki ya ishe mu rasa yadda za mu. To sai muke dabara, in mun zo ƙofar gida, sauran ƙofar gida kafin mu ƙaraso, sai mu buɗe kwanon tuwon, sai mu ci mu ci mu ci mu ci, sai mu gaggaure kwanon haka. Yaranta, Allahu akbar. To baya wasa. Har yanzu fa ina tuna wannan abin da na gaya maka, mun wahala a hannunsa sosai ba kaɗan ba. Bayan an gama an manta wallahi. To in an ci, duk wanda zai ci abinci da wannan yatsan, duk saurinsa ba zai cutar da kai ba, kuma zai ci daidai gwargwado inda Allah da ikonsa wannan yatsun guda uku shine daidai abin da zaka sa wa bakinka ba zai cutu ba. Da haɗamar da zaka yi in dai da wannan yatsa uku ne, to ba zai fi ƙarfin bakinka ba. Amma in ka saka da yatsa biyar ɗin nan haka, to za ka ɗebo abin da watakila bakin ma sai ka daɗa ne, sai ka haɗa da nan, ka daɗa turawa haka. Kun lura da wannan? To shine hikimar annabi, yana ci ya kul bi asabi'i salata, yana ci da waɗannan. Sannan kuma suka ce, ha, to me hikimar haka? Suka ce a lafiyar ɗan adam ma yana da tasiri dangane da lafiyar mutum. Abincin da zaka ci da wannan yan yatsun kana sa shi aka, to ba zai yi yawan da zai cutar da kai ba, kuma ba zai yi kaɗan ɗin da zai cutar da kai ba. Kuma duk abin da aka ce haka annabi yake yi, to in ka jarraba za ga yana da amfani. Lalle annabi aka da wannan yake cin abinci. Ina fata ana fahimta. To wanda ake amfani da cokali kuma kaga ba buƙatar yatsa kenan, tunda da cokali ne. Da cokalin ma dai kala kala ne. Wasu cokalin ma sun iya yadda suke ɗiban sai ɗiba da gaske, wani wafta yake, wani kuma sai ya masa lodi ya cika shi sosai ya zauna da gaske sai ya kai shi. To annabi da yana ci da wannan iya yatsun, kaɗan gwada ka gani. A'a tuwo ne zaka ci, a'a dan wake ne, a'a wani abu na ɗauka ne da sauransu. Sannan ka'idar cin abinci kamar yadda aka faɗa, annabi ya ce ka ci gabanka, ka yi bismillah da sunan Allah. Duk wanda yake cin abinci bai kira sunan Allah ba, to tare da shaidan suke ci. To duk mai ci da shaidan kuma ɗayan biyu ne zai faru. Na farko ne ba shi albarka, na biyu kuma amfanin abincin a jikin mutum, saboda shaidan ya shiga yana cire tasirin amfanin abincin. Sannan abu na uku, zai shigar maka da cuta ya cutar da kai, tunda daman maƙiyinka ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. To shine amfani in kai bismillah ka rage matsaloli da yawa wajen cin abinci. Ka yi bismillah sannan ka ci da waɗannan 'yan yatsu. Sannan duk abin da ake ɗauka, in abin ɗauka ake yi, to wannan shi ba laifi ba ne idan hannunka yi yawo. Kun gane fiƙin? Ya halatta a ci abinci hannunka yi yawo idan abin ɗauka ne, kamar gyaɗa, kamar goro, in har ana iya sa goro a gaba a ci misali, kamar dabino, kamar ɗan wake, kamar cincin, kamar ko irin yam balls ɗin, kamar doya, kamar dankali, kamar ƙosai, kamar waina, kamar masa. Kaga waɗannan ɗauka ake yi. To shi wannan ba a lazimta maka ka ci gabanka ba, shi wannan zaka duba wanda kaga ya maka. Wataƙila na gabanka ya maka girma, ba a ce dole sai ka ɗauke shi ba, sai ka tsallaka ka ɗauko wancan wanda ya fi makarami. Wataƙila kai ka fi son ƙonanne soyayye, wannan ka zo cinsa yana ƙurmus ƙurmus, sai ka gan shi a can sai ka ɗauka.
Ɗan wake, dan hannunka ya yi yawo a cikin ɗan wake, me na cutarwa? Akwai cuta? Shi dai ba da nama ake cin sa ba. Kuma ba wani wanda za a ce can ya fi nan kyau, duk ɗaya ne. To shi wannan in hannu ya yi yawo, wannan babu komai a kai. Amma abin da yake a daskare, a dankare, a haɗe, ɗibansa ake, kamar shinkafa, kamar tuwo, kamar jalof, kamar gari. Kaga wannan kwasa ake. To wannan shine za ka ci gaba. Amma yanzu dan ana cin gyaɗa, gyaɗa kaga ai in zaka ci gyaɗa zazzaɓa kake ko? Kamar yanzu ana shan mangwaro, kaga zaka duba wanda ya maka ne ka ɗauka ko? To wannan ba laifi ba ne idan hannunka ya yi yawo a cikin kwano. Amma wanda aka ce kada hannunka ya yawo, abin da ake ɗibansa, ake gutsura, ake yanka tuwo da sauransu. Kuna ganewa? To wannan kenan. To sai magana sha. Wa kana yashrabu al-asal al-mamzuja bil ma'il baridi. Shan zuma, zuma tana da amfani. Allah ya yi magana akan zuma kuma ya ce zuma akwai waraka a ciki, kuma tabbas zuma akwai waraka a ciki. Ko bature ya yadda ko bature bai yadda ba, mu dai a wajenmu a kemis ɗin musulunci zuma yana da amfani. Me yasa? Saboda annabi ya faɗa. Me yasa? Saboda shi kuma daga Allah yake faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. To tunda Allah ya ce zuma yana da waraka, kaga bai kamata ka zauna a gidanka baka da zuma ba. Ko yaya, duk abin da Allah ya ambace shi ya yabe shi, ya kamata kana da shi, kana amfani da shi lokaci bayan lokaci. Shi kuma ɗan adam bai isa ya gaya maka iya shifa'un zuma ba, tunda Qur'ani ma bai iyakance warakar ba. Da haka kullum yana da waraka da abubuwan da muka sani da mu sani ba. Kenan ba laifi mutum musulmi ya nemi zuma mai kyau ya ajiye a falonsa, a ɗakinsa, lokaci bayan lokaci yana ɗan kurɓa, idan bayi da ciwon da zai hana shi son zuma kamar ciwon suga, shan zaƙi. To annabi yana shan zuma, daga cikin sunnarsa ta shan zuma, kuma zuma tana kiyaye lafiyar ɗan adam. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo mana wannan zuma ɗin a ina? A cikin wannan babin. Yace yadda yake shan zuma, yamzijuhu bil ma'il baridi, sai ya ɗauko cokalin zuma, sai ya samu ruwa, sai ya zuba zumar a cikin ruwa. Daga cikin abin da ya fi tasiri akan shan zuma shine ka sha zuma ka haɗa ta da ruwa, ka ɗan gauraya ta kamar shayi, ka ɗauko ruwa, ba ita tsuran zuman ba, ita tsuran zuman tana da amfani karan kanta, sannan kuma haɗa ta da ruwa, kuma ruwa mai sanyi. To wannan kayi koyi da annabi, kuma zai maka magunguna na cututtukan da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zuma ne yana magani, da ya ce fihim shifa'un linnas. Wa auhayna wa auha rabbuka ila an-nahli ko an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wannan zuma kenan cikin suratul Nahl. Har sai da Allah ya bayani akan wannan kuɗin zuman, Allah ya masa wahayi, Allah ya ce kaza, wahayin ilhama. To annabi yana shan zuma kuma tana magani, magungunan da yawa baki na bai zai iya faɗa ba, amma dai annabi ya ce tana magani, kuma Qur'ani ya ce tana magani. Wani ya zo da ciwon cikin ɗan uwansa, abu ya dame su, annabi ya ce asqihi asalan, ka je ka shayar da shi zuma. Ya je ba shi ya sha, ya ce bai warke ba. Ya ce je ka ƙara ba shi zuma. Ya ce na shayar da shi bai warke ba. Ya daɗa dawowa karo na uku, ya ce ka shayar da shi zuma. Ya dawo ya ce bai warke ba. Ya ce sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhik. Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka kuma ƙarya yake. Cikin ne ya ƙarya. A ƙwarai kuwa. Malamai suka yi ta bayani, to ya za a yi? An ce yana magani, an sha sau uku bai yi ba. Sai ba mamaki. Duk maganin da baka sha shi daidai gwargwadon yadda ake so ba zai ba. Ruwa ba yana da amfani ba? Duk wanda bai sha ruwa iya kadarin adadin ruwan da ake so ba zai masa amfani ba, zai cutar da za a ce akwai ƙarancin ruwa a jikinka. Duk wanda ya sha ruwa kuma oba, na farko dai jaraba da zai faru da ita yawon fitsari, ko a taro ko a ina. Duk da shan ruwa mai yawa kuma yana da amfani, sannan kuma in ka sha yayi yawa zai iya kallakar da kai. Me yasa mutum ya faɗa rijiya yake mutuwa? Saboda ya sha ruwan sama da abin da yake buƙata.
Me yasa in mutum ya shiga kogi ba ruwan ne yake sha ba yake mutuwa? Ai ba kifi ne ya kashe shi ba, ai ruwan ne ya sha shi yayi yawa har ya cika cikin. Kenan duk abin da ka sha in yayi yawa zai iya cutar da kai. Wannan ruwan na roba da kake gani zai iya kashe ka in aka ɗura maka shi ta hanci. In za ka iya shanye shi ta baki lafiya lafiya, amma aka zuba maka shi ta hanci sai ka mutu. To ya aka yi wannan ya sha zuman nan ba ba? Suka ce ko dai ya sha kaɗan bai yi ba, ko kuma ya je ya sha da yawa. Don haka ana buƙatar prescription. Duk lokacin da za a bada magani shine ake faɗan sha ƙwaya kaza. Duk maganin da bature ya baka, in ba gaya ma adadin yadda za ka sha ba, za ka yi ta sha bai maka magani ba, ko dai ka sha bai kai ba, ko ka sha yayi yawa. Da haka zuma tana magani tabbas. Ka ajiye zuma a ɗakin ka, musamman wanda yake da yara da iyali, ai bai kamata ya zauna bai da zuma ba. Idan wani zai kawo ma guzuri, yanzu mutanen ƙauye da mutum ya je ɗebo tsuntsiya ya kawo maka, ya ɗauko gujiya gujiya ya kawo maka, ai wanda ya zubo maka zuma a roba ya kawo maka, ai ya fi amfani. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to a samu zuma kuma original zuma mai kyau, ba zumar mazar ƙwaila ba, ba zumar ha'inci ba, a'a, zuma ta kan dutse ko kuma zuma ta cikin itatuwa. Zumar da aka sha ta original zuma lalle tana magani. Ka yadda tana magani, kuma haka kawai ka rinka shanta, za ka ga tasirinta a jikinka. Da muna yara ina tuna wallahi ko biredi irin da safe ɗin namu karya, sai a yayyanka mana biredi, sai a ba mu zuma, da shi muke ɗanɗana muna sha a da. Yanzu kan zuma ta fi ƙarfin mutane. A da fa na ci, ba yanzu ba. Amma zuma tana da, ina iya tunawa ana iya yin waina a gida. Waina, idan aka yi waina ta masara ko ta shinkafa, sai da zuma ake ba mutane, shine miyar da za su ci, saboda tasirin zuma a rayuwar ɗan adam a da. Yanzu kan sai dai sada kada garin kuli-kuli ka je kai ta fama. To duka wanda ya ga zai iya raya wannan abun is very important, yana da amfani. Kaga yanzu an ce magani ne, Qur'ani ya ce magani, Annabi ya ce magani, amma yanzu in ka zo neman shagon zuma za ka daɗe a garin nan, sai iya wani wuri ne da aka sani. Amma akwai shagon suga, haka ne? Na gaya muku a farkon karatun nan, mun dogara da magungunan waɗancan mutanen sama da magungunan da Annabi ya gaya. Ina laifi mutum ya buɗe shago mai kyau ya inganta shi, ya rinka saro zuma daga Kamaru, ya saro zuma daga Adamawa, Yola, daga Taraba, dajin nan, ya rinka kawowa zuma mai kyau da wanda take cikin saƙinta, ya naɗe ta, a sa ta a firij, a gyara ta, a zuba ta a kwalba, a yi mata mai tsafta mai kyau, a gyaggyara, a tsaftace, mutum ya rinka zuwa yana siya. Ina laifi? Sai ga masu shagunan mu sun iya neman kuɗi amma ba su iya wannan. It's very important. Duk da Allah ya bani kuɗi, za ku ji an ce shagon Abdullahi Gadon Kai mai zuma. Insha Allah. Ku ce Allah ka kuɗi. Yawa, ya ba mu gaba ɗaya ko? To na baka satar amsa, saura ka je ka buɗe ba tare da izini na ba. Ka zo ka ba da kuɗin consultation. To Annabi yana shan zuma da me? Da ruwa mai sanyi ya sirka shi. Wa sahha anhu annahu naha an shurbi qa'iman. An gama wancan zuma. To sai kuma shan ruwa a tsaye. Annabi ya ce a daina shan ruwa a tsaye saboda yana cutar da gangan jikin ɗan adam. Ruwa ɗin nan da zaka sha, kar ka sha shi a tsaye gau. Lallai an samu Annabi ya sha ruwa a tsaye a 'yan wurare, amma duka malamai sun yi ƙoƙarin sun yi bayanin larura ta sa ya sha ruwa a tsaye. Kamar misalin an samu ya gama ɗawafi ya zo Zamzam ya sha ruwa a tsaye, aka ce ai wannan sananne ne, cinkoson mutane Zamzam ne, cinkoson jama'a ba zai iya tsuguna ba, shi yasa ya sha ruwa a tsaye. Dan haka Annabi har ma ya ce duk wanda ya sha ruwa a tsaye to ya amayar da shi. Gashi wa sahha anhu annahu amara man fa'alahu an yataqayya. Wanda yayi aikata, in dai ka sha ruwa ko ka sha kunu ko ka sha zobo ko ka sha lemo ko ka sha nono, duk abin da ka sha shi in a tsaye ne ka amayar da shi. Wannan hadisin ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi Kitabul Ashriba, riwayar Imam Bukhari. Lalle maganar shan abin sha a tsaye kuskure ne, sai dai inda larura. Duk da wasu sun yi ƙoƙari su ce a'a, tunda an samu ya sha za ka iya sha, to sai dai kai ma in a matsayin larura ne. Wataƙila lawurjan wandonka ka ɗaure shi da ƙarfi, kuma idan ka tsuguna zai iya ɓallewa, kaga akwai damuwa.
To sai ka sha a tsaye. Wataƙila akwai dai wata damuwa, kowa ya san me larurarsa. Wataƙila wurin bai da tsafta, in ka tsuguna zai ɓata maka riga ko wani abu. Wataƙila akwai cinkoso, wataƙila in wata larura ta sa ka sha abin sha a tsaye, to wannan larura. Amma in ba larura, duk abin da za ka sha, lemo ne, shayi ne, ruwa ne, ka tsuguna ka sha. Hadihi hiya sunna. Wannan shine sunna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya sha wani abu a tsaye ya amayar da shi. Inda ya halatta a sha a tsaye, zai ce ka amayar da shi. Dan da Allah ka duba yadda muke. Wa yake zama a gida ya koya ƴaƴansa kar su sha a tsaye? Waye in ya ga yaro yana shan wani abu a tsaye yake hana shi? Wace firamare ne ake koya musu assembly kar ku sha ruwa a tsaye? Ba ma firamare, islamiyya ba. Kuma an kawo mana shi yana daga cikin dalilin samun lafiya. Na karanta binciken wani bature da ya yi bayani cewa ya ɗauki ruwa a aikace ma bidiyonsa, ya ɗaga ruwa sai nuna a tsaye, sai cancel, ya ce no, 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 no. Ya ce kar ka sha ruwa kana tsaye, kar ka sha ruwa kana tsaye. Wani bature wallahi bai karanta wani hadisin ba, kuma likita ne. Ya yi ta bayanin illar shan abu a tsaye, ya yi ta kuma kawowa. Lokaci ne ya ƙure min, na manta inda na ajiye binciken, dan na san sai kun fi imani da maganar baturen watakila da wuri. A to zamani ya canza abubuwa, mutane gani suke waɗannan su ne suke da ilimin aiki. Amma duk abin da annabi ya faɗa, wallahi al'azimu gaskiya ne. Ya faɗa illolin da mutum zai gamu da shi idan yana shan ruwa a tsaye, abin da zai same shi a cikinsa, abin da zai same shi a hanjinsa. Kuma ya faɗi menene advantages na shan ruwa ko abin sha a zaune, shi ma ya yi bayani. In wani ku Allah ya sa ya samu dama ya ɗan mana browsing zuwa wani sati ya kawo mana saboda a yaɗa shi a duniya amfana. Na ce ni wannan daman mun san shi, mun daɗa samun godiyar Allah. Kamar yayi manzo Allah ne da ya ce idan kuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku ya durmiya shi, ana ganin ƙazanta ne, sai gashi turawa sun yi rubutu, ai lalle in dai kuda ya faɗa to ka danna shi. In ka danna shi nan, ai research ya tabbatar a fuka-fukinsa akwai kaza, ɗayan akwai kaza, in ka danna shi shine zai bada maganin kaza. Sai da baturen ya gama turancinsa ya komai, wani musulmi ya ce wannan shekara dubu nawa? Ya ce mu tuntunin gashi a cikin littattafan mu an abin. Suka ce haba, ce sai an yi proving. Ya je ya kawo, da ya kawo dalilin musuluntan baturen da ya rubuta research ɗin kenan. Ya ce in dai Muhammad ya faɗi wannan abu kafin wannan bincike, to ya nuna wannan mutumin duk abin da ya faɗa da gaske ne. Amma dai ana ta bada labari cewa sun ɓatar da shi, an ɓoye shi, an yi waye waye sauran saboda ya musulunta. Da haka wannan dahir ne, duk abin da ake gaya muku dahir ne tabbas. Kar ku manta muna magana ne akan a yaya ake kare lafiya a addini. Wasa annahu shariba qa'iman lil hajati, Ibn al-Qayyim kenan ya ce ya inganta. Imam al-Bukhari ya rawaito Kitabul Hajj da kuma Imam Muslim cikin Kitabul Ashriba. Annabi ya sha ruwa a tsaye tabbas, amma lil haja, akwai buƙata ne, kamar yadda muka bayani. To ga wani ƙari: wa kana yatanaffasu fi shurbi salasan. Idan ya zo shan abun sha, in ya ɗaga hannunsa haka, to baya kwankwaɗa ruwa numfashi ɗaya kwat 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 ya wullar da roba, baya yi. A kofin nan in dai har zai iya kwankwada biyu uku da ita, to sai ya kwankwada sai ya ajiye. Ma'ana ba a shan abin sha a yi numfashi a ciki. Idan ka kwankwada ka kwankwada, ai ka san duk lokacin da kake shan ruwa ai numfashinka ba ka ja, ka riƙe shi, an gane? To kuma yawanci riƙe numfashin yana da iya lokacinsa. To sai annabi ya ba mutum hutu, in zai sha abin sha, in ya kwankwada makwat makwat ya ajiye, ya numfashi, sai ya daɗa sha yadda iya numfashinsa zai iya riƙewa. Akwai ruwan da sai ka daɗe kana sha bai gama ƙosar da kai ba. Yanzu wani ya zo da ya ɗan kurɓa ɗaya ƙurub ya shi sai ajiye. Wannan ba shi ake nufi ba. Wanda zai iya buƙatar ya daɗe ya numfashi, to kada ka yadda ka yi numfashi a cikin ruwa kana sha, ko lemo ko madara ko nono ko ma me. Da haka manzo Allah idan ya zo sha, yana sha ya raba numfashi gida uku, an gane ko? Innahu, sai manzo Allah ke cewa kana Yatanaffasu fi shurbi salasan wa yaqulu innahu arwa wa amra wa abra. Hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, riwayar Anas bin Malik. Menene yake nufi da arwa da amra'a da abra'a? Gashi ya fassara a cikin hadisin, a cikin littafin. Ai ashaddu riyyan, duk wanda zai sha ruwa a numfashi uku ya fi ƙosarwa da wuri, ya fi tsananin ƙosarwa, shine ashaddu riyyan. Abra'u fa af'alu min al-bur'i, shi ya fi tasiri wajen warkar da in akwai ciwo ma a jikinka. Wa huwa shifa'u, kaji shine abra'u, ya fi ƙosarwa. Ashe ruwa kawai, mujarradin ruwa da ɗan adam yake sha, yana iya samun waraka da wasu cututtukan da bai ma san da su ba ko bai sha musu magani ba. Kuma tabbas bincike yau da gobe ya tabbatar da kurin shan ruwa, yawaita shan ruwa a rayuwar ɗan adam yana masa maganin larurori da yawa kuwa. Duk wanda yake da larurar constipation da matsewar ciki da hanjin ciki da rashin yawan tsuguno da yawan murɗewar ciki da yawan hayaƙin ciki da gas ɗin ciki da larurar ciki da yawan kumburin ciki, yana iya magance wannan larura da yawan shan ruwa. Yawan shan ruwa ba ana nufin a lokaci guda ɗaya ka ɗirka wa cikinka ruwan da ya fi ƙarfinsa ba, a'a, ka rinka yawo da ruwa a mota, ka rinka yawo da ruwa a shagonka, ka rinka ajiye ruwa a ofisinka. Bini bini ka daina shan ruwa wai sai ka ji ishirwa. Kar ka bari sai ka ji ishirwa za ka sha ruwa. Bini bini ka ɗan sha. To wannan yana da tasiri wajen warkar maka da cututtukan da baka san su ba. Annabin rahama ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ayyubri'u min al-atashi, ga warkar da larura da ciwon kishirwa. Wa amra, mai amra? Wa huwa af'al min muriyi at-ta'am wa sharabi fi badanihi, wato yafi daɗi da tasirin kamar yadda abinci da abin sha yake tasiri a gangan jikinka wajen gina jikinka da haɓaka jikinka da ƙara wa jikinka karsashi. Shi wannan ruwa idza dakhalahu wa khalatahu bi sulatin, idan ya shiga jikinka, ruwan ya haɗu da abin da ka ci, to yana taimako. In dai ka sha numfashi uku, to yana taimakawa wajen niƙe abinci, wajen tace abinci da sauransu. Masana suna faɗa dangane da amfanin ruwa a jikin ɗan adam, suka ce yanzu ka kwatanta da mace ne mai tatar koko. Mace mai tatar koko, kaga ba yanda za a yi tatar koko ba ruwa. Ga garin geron, garin kamun da dusar geron kitibar, ana ta juyawa, ana ta juyawa, ana so a cire mai amfanin ko ya ake yi? Ruwa ake afka masa. In ka afkawa garin koko da kamu da dusar ruwa, kana gaurayawa, kana gaurayawa, to ruwan yana cire duk mai kyau din, yana barin dusar, yana cire duk mai kyau, yana barin dusa. To haka ɗan adam da yake yawan shan ruwa a gangan jikinsa, in ruwa ya shiga cikin cikinka, irin abin da yake ya ware maka mai kyau, mara kyan kuma ya tura shi gidan kashi, kashi ya maka amfani. To shi yasa za ga idan mutum yana samun tattauran bayan gida, bayan gidansa yana bala'in tauri, to sai ka ji ana cewa ka rinka yawaita shan ruwa, saboda yana taimakawa wajen fitar da bayan gidanka, kaga yana sauƙi ba tare da ka samu larurar basir da faffashewar dubura ba. Yawan shan ruwa yana kawo waraka da yawa daga cikin larurar ciwon basir da ke damun mutane. Ya ce wa lazzatun bi suhulatin wa laddatin wa nafa, a hankali narkan maka da abinci, sannan kuma ga amfani, ga ɗanɗano, ya fi daɗin ɗanɗano. Ruwan da ka sha shi sau uku, ka fi jin daɗin ɗanɗano akan ruwan da ka kurɓe shi duka ɗaya. Yanzu wannan kofin in na zo zan sha, in har numfashi na bai zai kai kurɓe shi duka ɗaya ba, to in na raba gida uku na fi jin ɗanɗano da daɗin ruwan. Shine amfanin za ka sha ruwan roba ka raba shi gida uku, numfashi uku, ko za ka sha ruwa a guga ka sha shi shan su uku. Kuna ganewa? To shine sai Allah ya ce fa kuluhu hani'an mari'a kenan. Shine fassarar a cikin suratul nisa'i. Hani'an fi aqibati, ai shine yafi daɗi da dacewa a ƙarshen sa. Sannan mari'an fi mazaqihi, ga ɗanɗano wajen, ga daɗi, ga kuma daɗin haɗiya, kuma ga ɗanɗano mai daɗi. Walid Tirmizi radiyallahu rahimahullah ya ce qala sallallahu alaihi wasallam la tashrabu nafasan wahidan ka shurbil ba'ir.
Ku daina shan ruwa numfashi ɗaya kamar yadda raƙumi yake shan ruwa. Raƙumi ne malam, in ya danna kansa kwat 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 kwat, in kaga ya ɗaga to ya gama da bokiti guda ko kuma jarka guda. Annabi ya ce ku daina irin wannan shan ruwa, walakin ishrabu masna wa salasa, ku sha sau biyu, kurba biyu ko kurba uku. Wa sammullaha idza sharibtum, in za ku sha ruwa ku ce bismillah, wa ahmadullaha idza antum farattum, idan kun gama kuma ku ce alhamdulillah. Hadisin da'ifi ne amma ma'anarsa tana da kyau, riwayar Abdullahi ibn Abbas. Wa fi sahihi: ghattu al-ina'a wa awki'u siqa'a fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha waba'un la yamurru bi ina'in laysa alayhi ghita'un aw siqa'un laysa alayhi wika'un illa waqa'a fihi min dhalika al-waba. Qala al-Lays bin Sa'd rahimahullah, ahad ruwat al-hadith: al-a'ajim indana yattaquna tilka الليلة في منين تلك الليلة في كانون الأول، في كانون الأول. Yace ya zo a cikin Buhari ingantacce, manzo Allah ya ce ku rufe kwanukan ku. Wani hanyar samun lafiya kenan, ku rinka rufe kwanukan ku. Sannan duk abin da yake buƙatar a ɗaure shi to ku ɗaure shi. Duk abin da yake yanzu kaga wannan kofin, ai ko bature ya yi shi da me? Da marfi. To addini ba daidai ba ne wannan kawai kullum a bar shi a buɗe, saboda wannan hadisin da me? Ghattul ina, ga marfinsa. Duk abin da yake da marfi ku rufe shi, ko da komi ko babu komai. Me amfanin rufewan za a gaya mu. Ka riƙe wannan ka'idar? Duk abin da aka yi shi da marfi to a rinka rufe shi da marfinsa. Hadin shari'a muna magana ne akan ya za mu kiyaye lafiyar. Akwai cutar da za ta shiga ciki ido ba zai nuna maka ba. Yanzu ba mamaki wani ƙwaro ya ɗauko ta cuta mai kisa a bolar gidanku, a kwatar gidanku. Ba mamaki wani kyankyaso daga shaddar gidanku ya fito, ya yayi cututtukan da ido baya gani sai da microscope. Ya zo ya yi yawo a cikin wannan kofin. Kana can kana bacci, kana zuwa sai ka zuba ruwa a ciki. Da a rufe yake zai shiga ciki? Yes, to ghattul ina kenan. Yanzu kwano da ake cin abinci, mace da bata da lissafi sai ta bar kwanuka a buɗe. Ku lura, Allah ya saka iyayenmu da alheri, ba zan daina musu addu'a ba. Wallahi ina tunawa muna yara, duk lokacin da aka yi wanke-wanke kwano ya ake kifa shi ake, ƙwarya kife ta ake, kofi kife shi ake. Har yau har gobe duk mace mai tsari a kicin ɗinta tana da inda take in ta wanke kwanuka mai ake kifewa ake. Wannan fa ba wai annabi kurin ya faɗa ba, a lafiyance a likitance ma haka abin yake. Shine ma'anar ghaddul ina. Ko da bayi da marfi to ƙasa marfi ce, sai ka juya shi ka kifa shi. Me amfanin kifewan? Kada ƙura ta shigo, don ƙurar za ta iya ɗauko wani abin da zai cutar da ɗan adam, kuma idon ka baya iya gani. Ba kowace cuta ne idon ka yake iya gani ba. Wani ƙwaro zai iya hawa ƙwarin gidanka, ka san adadin su, to kiyashi sai ya ɗauko maka ciwon da zai kashe ka, kiyashi. Kuma yanzu idan kiyashi ya zo shiga nan ya dabdala, in kiyashi ya fitsari ko ya kashi zama gane. Ƙuda sarkin yawo, in ya je yawo ya je hau kan abu ya je, ƙuda fa yana iya zuwa kan bayan gida fa. Yaro ya bayan gida ba a ɗebe ba a gidanku baka sani ba, ya je zauna ya ci ya more, ya fito yiwu ya shigo ciki kicin, ya zo ya hau maka kwano ko ya hau kan abinci. Yanzu gattul ina ba ta yi aiki ba, ta yi. Haka duk abin da annabi ya faɗe shi yana da tasiri. Ku rufe kwanukan ku kawai, a rufe shi. Sannan duk abin da yake ɗaure shi ake yi, auki usika, wanda ake ɗaure shi to a tamke shi, a ɗaure shi, ka a bar shi a buɗe. Yanzu kamar buhun shinkafa, buhun saman bita, robar ledar madara, ledar buhun siga. Me hikimar mace in ta ɗiba ta bar shi a buɗe wata guda ba a zuwa ka sake ɗiba? Me hikima? Ya zuma min gidanka kawai ya ishe ka bala'i. Ka san shazumami yana iya zuwa shadda, kana iya ganin shazumami a soak away, ka sani? To in baka sani, watakila kamfanin shazumamin soak away gidanka ya zo ya dabdala a sigar da aka buɗe, kuma kai baka da ƙarfin jarin da zaka iya zubar da wannan sigar, sai ka je a kwashe shi, a kwashe shazumamin a zubar.
Ya bar maka illa kuma ku je ku sha sai asibiti. Me yasa kun saba wa sunna? Yanzu wannan ba buƙatar a koya wa mata wannan hadisin? Akwai buƙata. Yasa suna buƙatar fassara gaskiya in an koya musu Qur'ani. Manzo Allah ya ce a shekara guda akwai wata rana guda ɗaya da wani ciwo yake sauka, ba zai taɓa wucewa akan wani kwano ba da ba a rufe ba ko wani abin ɗaurewa da ba a ɗaure ba, wallahi face sai ya shiga ciki. Akwai wata rana da Allah yana ƙaddara wata cuta tana sauka, duk abin da yake buɗe cutar nan sai ta shiga. Shi yasa zaka ji ana annoba kaza a gari kaza, ciwo kaza a gari kaza, ai ana ta yawan mutuwa a gari kaza, wani da an kai shi asibiti ya mutu. Wallahi gudawa ke. Gudawa kawai ta kashe mutum? Bai kamata gudawa kawai ta kashe mutum ba, akwai abin da yake tattare da ita. Wani bom ne yake cikin cikin mutum, ba za ka iya gani ba, ba za ka iya ganewa ba. Ka ƙi bin sunna, ka ƙi bin abin ɗin zamani. Lesu yake cewa a mu da mutanen ƙauye waɗanda ba Larabawa ba suna ƙoƙarin kare wannan rana da ake jin tsoron tana faruwa, suka ce duk farkon shekara sai su ta kiyayewa, su ta su kawai a tsammanin su ne, suna tsammanin a wannan lokacin ne, amma kawai hadisin yana nuna mana koyaushe ne ne kawai. Wasahu anhu annahu amara bi takhmir al-ina'i walau an yu'rada alayhi udan. Ya inganta hadisi ya zo riwayar Imam Muslim, duk kwanan da za a ci abinci ko za a sha abin sha, in aka bar shi a buɗe ko za a amfani da shi, babu laifi a ainihin wato ɗan ainihin wato sa masa ko hayaƙi haka, ko a ɗan ɗora shi a wuta, ko yaya ya ɗan bi ta kan wuta ya ɗumi haka. Me hikimar? Duk ƙwayar cutar da take maƙale a jikin wannan kwanon, in ta ji wannan zafin za ta mutu. To wannan shi ne kamar wanda suke da ɗan gas kuka, ɗan kwano ne za a yi amfani da shi, in aka ɗan bi da shi ta kai haka ya bi ta sama zai taimaka. Ina irin wannan bona ɗin da ina irin abin da ake sawa, Turawa suke sa, me zan ce, ko wurin cin abinci ga ana sa plate plate a cikin wani abu mai ɗan wuta mai ɗan zafi. To yana da tasiri, duk irin wannan ne suke koyi da shi. Ya tabbata Annabi yana yin haka sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce kuma wa saha anhu annahu amara inda al-ika'i wa taqiyati bi dhikri ismillahi ta'ala. Ya inganta a lokacin da za a rufe a rinka ambatan sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa naha ani shirbi min fami siqa'i wa ani tanaffus fil ina'i. Ba a son idan mutum zai sha ruwa kamar yanzu a buta, sai ya samu bakin buta tsinin nan kawai ya kafa bakinsa. A'a, ya tsiyayi ruwan a kofi ya sha. Kun gane? Kofin da yake da baki fami wanda ana karkatar da shi, ba akwai kofi mai dan baki ba? To Annabi ya hana mutum zai sha sai ta ruwan nan gurin. Yanzu kamar wani jog ne da ake shan ruwa, kawai sai wani ya zo zai sha ruwa, sai ya kafa daidai inda ake tsiyayar ruwan, sai ya kafa a bakinsa kwarkwar. Yanzu Allah ba kyama? Akwai kyama. Sai ka tsiyaya. Sannan kuma an hana yin numfashi a cikin kofi. Kana shan ruwa haka, kana sha, kana sha, akwai kazanta a ciki. A ce jiran ka ake ka sha ka rage ka ba wani, ka buga numfashi a ciki. Allah ya san abubuwan da ka zuba, Allahu a'lam. Dan wani ko numfashi yayi, Allah ya san me yake fitowa yake biyo baya. To wannan shi ma haram ne. Wan nafakhu fihi, ko mutum in ya zo zai sha ruwa sai haka ya fura fu fu fu, wai ya ga kura akai ko ya ga wani abu, ba a yi. Ya ake? Sai ka zubar da abin da ka gani. Da Allah ku duba tarbiyya. Wai wannan baya nuna muku manzo Allah likitan likitoci ne? Ka san me ya lura da shi? Me za ka fito da shi a bakinka ka hura? Watakila bakinka akwai ciwo ko akwai cuta. Ba a yi. Wa ani shirbi a min sulmatil qadahi, shi ma na yi bayani. Ko mutum ya zo kamar ƙwarya, ka samu ƙwarya, ƙwarya ba tana da buɗaɗɗen baki ba ka, sai ka zo shan ruwa, sai kai kamar yadda dabba take sa, sai ka sa tsakiyar bakin ka tsakiya, ƙut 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 kai ta sha. Kamar kwano mai faɗi, maimakon ka karkata kwanon ka sha a haka, sai ka sa kwanon sai ka sa a tsakiya kana yi, shi ma haram ne, Annabi ya hana. Wa kana yuhibbu at-tiba wa la yarudduhu. Annabi yana son turare, baya mai da turare an bashi. Sunnar Annabi kenan. Turare yana da tasiri a lafiyar ɗan adam. Na'am, saboda ai kana shakar wani abin da jikinka yake so.
Ban sani ba yanzu likitoci a research ɗinsu, likitocin zamani, ko sun fitar da amfani na ƙanshi idan ɗan adam ya shaƙi abin da ransa yake so, me benefits ɗin da yake bayarwa. Ka je kai wannan research ɗin, akwai 'yan medicine ko 'yan likitoci masu bincike, su bincika mana, dole akwai wani amfani. Wa qala man urida alaihi raihanun fala yarudduhu fa inna tibar rihi khafiful mahmali. Duk wanda aka mika masa turare raihani, kar ya juye da turare. Annabi yana son turare, shi yasa za ga in duk inda Larabawa suke zaune, haka kawai mutum zai zo, abinda ba a juya da shi kenan, sahu sahu. Ba a zuwa a miƙa mutum turare ya ce a'a, kawai sai dai ka miƙa hannu, ana ɗigawa ana ɗigawa. Mutum ɗaya sai ya sai turare na riyal 100, 200, sai ba wa mutum wajen 1000, duk ya samu daɗi, ya samu lada. Annabi yana son turare kuma yana son a bashi turare kuma yana ba da turare. Idan aka miƙa maka raihani, turare ne mai ƙanshi, kar ka juya da shi, ga daɗi ga kuma sauƙin ɗauka. An gane ko? Wa fi lafzi Abi Dawud da Musa min man urida alaihi tibun, mana duk wanda aka miƙo mai turare kar ya juya. Wa fi Musnad al-Bazzar radiyallahu anhu inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba. Allah mai tsarki ne, yana son turare. Nadhifun yuhibbu an-nadafa, mai tsarki yana son tsafta. Karimun yuhibbu al-karam, Allah karimi ne, yana son karamci. Jawadun yuhibbu al-juda, Allah mai kyauta ne, yana son kyauta. Fa nazzifu afna'akum wa sahatikum, ku rinka tsaftace sasanninku da farfajiyarku, duk gefenku, ƙofar gida ne, a'a gefen shagonka ne, saha da afna, duk ko ina wurare ku rinka gyarawa. Wala tashbahu Yahuda tashabbahu bil Yahudi, ku daina kama da Yahudawa. Aka ce yajma'una wato wal akab fi duru'ihim, mutane da suke har hada abin da suke hadawa, kofunan da za su ci abinci ko za su sha abin sha yana hannunsu, yana cikin rigunansu. Akwai kazanta a ciki, akwai kazanta. Wa fi tibi min al khasiyyati anna al mala'ika tuhibbuhu. Ibn al-Qayyim ya ce shi fa turare yana da wani wato specification, shine khasiyya, yana da wani abin da yake banta da shi. Na farko dai, duk wanda yake sa turare a jikinsa, to lalle mala'iku suna kusa da shi, ko mala'iku suna son turare. Malam kaji malam, ko ɗan adam na kusa da kai bai ce yana so ba, fesa turare ka fita, ko kai kaɗai ne, mala'ika yana so. In sai an ce ma ka sa turare, mala'ikan da kake nema insha Allah alheri ya kasance tare da kai. Mala'ikan mutuwa sai zo ɗaukan kai ji turare, kaga ba sai ya shaƙe ka ba kafin ya ɗauke ka, sai ya shaƙi ƙanshin ka kai nake nufi, ba sai ya shaƙi wuyanka ba. Wa shayatin tanfuru minhu, shedan kuma duk inda musulmi ya sa turare, shi kuma shedan bai san turare, da ya ji ka da ƙanshin turare sai ya gudu. Malaka ji haji malamai. Fal arwahu tayyibatu tuhibbu ar-ra'ihatu tayyiba. Duk rai mai kyau, duk rai lafiyayyen rai, in dai ba na mahaukaci ba, to lalle rai kirki yana son turare. Duk wanda ka zauna kusa da shi inda turare, sai ga yana na ana son zama da kai. Da ka zuwa ce Alhaji ga wurin zama fa, saboda kana da turare. Amma wanda yake wari fa, sai gana dan matsa can, koma can, koma can. Kun gane siyasar? Hatta mai zama a cikin mutane, duk wanda yake zama cikin mutane yana hada jiki da mutum. Mota ne, zaman taro ne, makaranta ne, wani mitin ne, wani abu ne, duk musulmi na ƙwarai in dai zai shiga mutane to yana sa turare, saboda mala'iku suna son turare. Ran ɗan adam yana son turare. Bai kamata ka je cikin mutane da abin da zai cutar da su ba. Kuma jikinmu na ɗan adam da kake gani dole yana buƙatar kulawa malam, ba wai sai ka zanta ba. Duk wanda ya bar jikinsa da gumi, ko da yana wanka, in dai jiki gumi yana zama a jikinsa, sosai an je yana ɗoyi. Haka illa gumi take, daga jikin mu ya fito, amma kuma idan ya bushe a jikin ka wari yake. Me maganinsa? Turare, fa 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 fesa. Kuma kar ka gaji, ka fesa da safe, ka dawo zaka daɗa fita, daɗa fesawa. Mai wankin gidanka ya zama yana sha'awar ya wanke kayanka, saboda ruwan wankin kamar turare yake bayarwa. Kuma me asara? Kana ta zuba data a waya amma baka da turare a ɗakin ka. Tsakani da Allah kenan. Ƙanshi a motar ka turare, a shagon ka turare, a falon ka turare. Kai duk mutanen kirki, manyan mutane suka san me suke, ba inda suke zama ba turare. In ofis ɗinka ne, da turarenka a durowarka, da ka zo za ka gana da mutane, fa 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 ka fesa. Kai turare fa ba ma na jiki ba fa, wurin zaman ka ma inda kake kana so a shigo a jikin shin turare. Akwai turaren gado wanda ake shefa shimfiɗa, ake fesawa a gadonka, a shimfiɗarka, da wanda ake sa a mayafi, da wanda ake sa a filo.
Saboda ɗan adam ko da kai kake kwanciya za ka so ka lulluɓa mayafin ka ji ƙamshi. Akwai wanda in kai bako za ka feffesa mai, in zo zai kwanta zai ji ƙanshi. Akwai falo in kai baki za su zauna su ji ƙanshi, ko na hayaki ko na ruwa. Duka wannan bai kamata mu watsar da shi mu bari wasu suna kawo mana ba, namu ne na addinin Musulunci. Da haka ƙanshi abu ne mai kyau. Ku saka turare a jikinku, ku sa na hayaki wanda ake wa kaya. Yanzu kaga misali, Allah ji mutanen Maiduguri, ba wai dan sun tafi ba ko na suna da kula da turare. Yawancin turarukanmu da na maza da mata da ake sawa za ga daga gare su ne. Sun iya haɗa turare, Allah ya ba su basira, ba sa jiran Turawa su haɗo turare su kawo musu. A gida mutum zai haɗa maka turaren da za ka yi sati 2 kana jin ƙanshin sa. Kuma har haɗa da 'ya'yan itatuwa suke haɗawa. Akwai turaren da da shi ake wanka malam. In za ka yi wanka ƙwarai, in ka sa soso a jikinka, ruwan da za ka ɗaure jikinka, akwai turaren wanka, sai ka zuba shi, ka zuba shi a cikin bokitinka, sai ka watsa. Wallahi malam, har ka sake wankan nan jikinka, duk lokacin da ka yi gumi jikinka yana ƙanshin wannan turaren. Ka ji ɗaya? Akwai turaren da ake shafa shi kamar man shafawa, ba man shafawa ba ne. Man shafawa yana kawo gumi ko? To shi wannan kawai shafa shi za ka yi a jikinka, yana bin jiki ne. Ka san amfaninsa? Duk lokacin da ka yi gumi, gumin nan sai ya turo shi kawai, sai a rinka jin ƙanshi a jikinka. Akwai shi ana sayarwa amma baka sani ba ne. Akwai wanda ake na hayaƙi. Abinda muka sani mata ne wai suke sa turaren hayaƙi a kayansu. Ba na mata kaɗai ba, akwai na maza. Kayanka idan zaka tafi da su, zaka fita da su sallar Juma'a, akwai turaren da ake sai aka sa mata sai su bunka maka turare, sai a ɗaga rigarka, a ɗaga ta minti 5 haka, ta sha wannan turaren, ko ihraminka ko hula da kake gani ana sa mata turare, ya sha ƙanshin, sai ka saka a jikinka kawai, sai ka tafi masallaci. Wallahi har a gama sallar Juma'a sai dai ka ji ana shaƙa. Ba wai sai mata za ka kashe kuɗi ba, duk akwai wannan talauci ya hana mu. Hatta irin humra, humra ba mata ke sa humra ba, to akwai na maza. Turare irin na humra da mata suke sa akwai na maza shi ma. Duka annabi yayi. Kun ji anan an gaya mana annabi yana son turare. Ko mutanen kirki ma suna son turare. Ni ma da nake ma bayani ina son turare. Wal arwahu al khabitha tuhibbu ra'ihatu al khabitha. Ibn al-Qayyim kenan yace duk wani rai na banza shi ma kuma yana son wari. Kaji, ran kirki yana son kanshi, ran banza kuma wari yake so. Yasa boka ya zaga in za su yi bokanci, za a yi abin tsiya na tsafi, sai a ce ka je ka samu mushe ka hada da shi. An da abin da za ka ci da mushe ka hada da mushe ya zama abin. Wa kullu ruhin tamilu ila ma yunasibuha. Ibn al-Qayyim yace duk wani rai yana karkata ne zuwa ga abin da ya dace da shi. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. Allah ta ga Ibn Qayyim. Wa hada wa in kana fi rijali wan nisa fa innahu yatanawalu al-a'mal wal aqwal. Duk da wannan da ya shafi maza da mata ne, to amma akwai a'mal, akwai aqwal. Wal mata'im, da abinci, wal masharib, da sha, wal malabis, da sutura, wal rawaih, da kuma dukkan kanshi kanshi, imma bi umumi lafzihi wa imma bi khususi ma'anahu, bi umumi ma'anahu, ko dai da lafazi ko kuma da ma'anarsa. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tayyibin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.